Wannan bidiyon ina yin shi ne zuwa ga tsohon gwamnan Kano, Alhaji Rabi'u Musa Kwankwaso. Ban dai san yadda za ka ga bidiyon nan ba, Allah ya sa dai ka gani. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah, dan Annabi. Ku haɗa kanku da kai da Peter Obi. Ku haɗa kai. Ku haɗa kai. Komi na Allah ne. Ku haɗa kai, ku yi tunanin talakawan Najeriya. Wallahi tallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, akwai wahala a ƙasar nan. Mutane suna cikin ƙunci. Wallahi mu yanzu abincin da zaka ce ba wai wani yabon kai ba ko abu na ikon Allah kawai dai muna da shi. Sai dai ka kalli wani abin ka ci kai abin nan yayi tsada da yawa. Amma wallahi tallahi akwai mutane da yawa abin da za su sa a bakinsu ba su da shi, abin da za su ba yara ba su da shi. Wani za a siye koko, a ɗauki ƙaton roba a ɗura, a zuba ruwa kawai a ce yara su yi ta sha. Ba su da abin da za su yi, babu aiki. Wallahi ko kana da ai kowa duk wanda nake, idan ka duba ko ki duba, za ka ga text, za ka ga text text an turo maka guda nawa, daga mai neman wannan taimakon sai mai neman waccan taimakon sai mai neman kuɗin da za a yi kaza. Wallahi akwai wahala a ƙasar nan. Ba za a zauna ba kuma a ce wai a bar mutanen nan da suka jefa mutane cikin wahalan nan, da ba su damu da talakan ƙasar nan ba, a bar su wai su kuma shigo karagar, su samu su ci zaɓe su shiga karagar mulki. Kaga idan kai kana naka, shi yana nashi, abin zai ɗanyi matsala. Why not? Eh, ka girme shi, amma dai wani lokacin ana ɗan duba adalci, ana ɗan duba me ya kamata. An yi shekara 8 musulmi ɗan arewa yayi. Why not a bar wani ɗan kudu shi ma yayi? Idan ya gama sai a kuma juyawa. At least the equity, a dai adalci, a tantance, a duba a gani. Idan ya ga Biden, Biden ya girma Obama, ya yi mishi abin nan vice president, da ya gama har ya tafi ma bai ma yi takara ba, amma cikin ikon Allah gashi wai yau shine shugaban ƙasa. Abin da Allah ya nufa dole zai faru. Wallahi ba dan wani ba, dan kai ba koko ba dan kawunan ku, dan dai kawai talakawan ƙasar nan. Ni a gwamnan ka, ni lokacin da nake tun da na yi aure 1998 ko na yi aure ko shekara 2000 na bar Kano, mai gida muka koma Kaduna. Ba zan iya cewa ga yadda mulkin ka yake, amma dai kan mutane da yawa, a bakin mutane za a ji mutane da yawa suna cewa talaka da yake ba shi da wani abu, amma a ƙarƙashin lokacin da kake gwamna sun samu wani abu, ga waɗanda aka tuttura su karatu wanda yake ma inda ba don ikon Allah ba ba za su taɓa samu su je ba. Amma dai ka shi ma Obi ɗin ana can ana yabansa abubuwan da ya yi a nan Anambra State. Menene ba za ku zo tare ku haɗa kai ba? Menene ba za ku zo tare ku haɗa kai ba? Ku dubi talaka, akwai wahala a ƙasar nan wallahi. Mutane suna cikin baƙin ciki, suna cikin wahala. Idan aka bar mutanen nan da suka saba ba su damu da rayuwar mutane ba, ba su damu da kukan mutane ba, ba su damu da kashe-kashen da ake ba, ba su ba abin da ya dame su banda siyasan su. Gashi kowa fito da kuɗi miliyan ɗari ɗari da sauransu, an siye fom. Wani ya san ma ba wani samun zaɓen zai ba, amma dai kawai da kuɗin yana nan a watsar da su. Amma talaka suna nan, wani yana nan ma inda 50,000 zai samu wannan jari zai fara da shi, zai canza mishi rayuwa. Amma wasu sun ɗauki miliyan 100 sun zubar kawai a hakan nan. Idan suka kuma zuwa suka shiga, still za su ci gaba da abin da suke yi, tun da ba abin da za su koya. Da aka canza a 2015 aka canza PDP aka kawo APC, duk ba su koyi wani abu. Mu gani suke a tsakanin su iya su bi na party ɗin nan, juye juye za su riƙa mana, juyin waina za su yi mana. Idan wannan ya dan taba wannan, ya juye ya taba, sai su yi ta juye juyen su, wannan ya shiga wannan PDP ya wannan ya shiga APC da sauransu. Amma idan kuma aka kawo su, ai wata matsalar ce kuma ko. Amma idan aka samu ku biyu ɗin nan kuka haɗa kai, ku yi maintaining a party ɗinka na in ma yana nan a su a Kano ne da a arewacin Najeriya sauransu, a zaɓi wanda za su je su House of Assembly, su a ya sunan su majalisar tarayya da sauransu dai a abin nan. Amma dai a haɗa kai.
A duba talakan Najeriya, wallahi ba don kanmu ba, wallahi mutane suna cikin wahala, wallahi mutane suna cikin wahala. Kana gwamnan Kano da tsohon shugaban Rabi'u Musa Kwankwaso, zan ga maka a kwana huɗu na taso, na san yunwa, na san tun ina karama, na san tun safe har yamma ba abin da za a ci, a hakan za a kwana sai dai a sha ruwa. Na san irin za a haifi yaro a hakan, a haifi yaro ba ma zanin da za a rufe, ba wani abu. Na san baƙin cikin wahala, wallahi talauci ko na ga mutane sun ba abin wahala ne wallahi babba, mutane suna cikin bala'i wallahi. A duba a taimaka, ba don kai ba, ba don wani abin nan ba, ko don jama'an Najeriya, don talakan Najeriya ya samu wanda zai shiga nan ya tsaya wa talaka. Inda idan za a yi wani abin da za a ɗauke musu haƙƙinsu ko wani abu, a samu waɗanda za su tsaya musu, ko ma don wannan ne kawai. A haɗa kai dai, a yi haƙuri, a haɗa kai. Na gode.